Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai shugaban sojojin ƙasar Nijar, bayan tattaunawa da aka yi da shi ta sulhu, wanda hukumar ECOWAS ta tura ɗan aikensu, wanda take yin iƙirari da cewa wannan ɗan aike nasu da ta tura shine ƙarshen tura aike na yin sulhu a ƙasar ta Nijar. Don in ba su yadda ba, daga wannan ba za su ƙara tura musu da ɗan aike ba, sai dai su farmaki ƙasar ta Nijar. Amma a yanzu dai an zauna a teburin sulhun, shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya bayyana cewa shi mulkin da zai gudanar a ƙasar ta Nijar ba daɗewa zai ba, ba zai fi nan da wasu 'yan shekaru guda 3 ba. Kuma su dai a tsarin mulkin ƙasar Nijar, in dai suka zaɓi mutum sai ya yi shekara 8 sannan za su daɗa zaɓen mutum. To kuma suna bayyana cewa suna mai umartar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da ya sa hannu akan wata takarda, don ita ce za ta ba da damar yin zaɓe a ƙasar. In bai sa hannu ba, ba za a yi zaɓen ba. Dalilin da ya sa suka mai juyin mulki. Kuma ya ƙara da cewa shi a yanzu ba za su iya mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba kan kujerarsa. Sai dai za su iya mayar da wani makamancin shi, kamar wani wanda ya fito neman takarar shugaban ƙasar a ƙasar ta Nijar, kuma suka duba suka ga zai yi adalci a ƙasar ta Nijar. Amma a yanzu dai ya bayyana cewa ba zai ba wa kowa wannan kujera ba, sai ya saito kan ƙasar ta Nijar. Don a yanzu yana bayyana cewa ƙasar ta Nijar ta shiga halin hau'ula'i. Idan wannan dai shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yanzu yanzu ne wani labari yake bayyana cewa shugaban sojojin ƙasar Nijar ya bayyana cewa bayan tattaunawa da aka yi da shi a teburin sulhun da hukumar ECOWAS ta aika ɗan aikensu na ƙarshe, wanda take ikirarin wannan shine tura ɗan aikensu na ƙarshe idan gwamnatin ƙasar ta Nijar ba ta yarda da zaman sulhun da suka je mata da shi ba, akan su mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Amma bayan tattaunawa da aka yi da shi a teburin sulhun, ya bayyana cewa ba zai taɓa mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba, kuma shi mulkinsa ba zai wuce wasu 'yan shekaru guda 3 ba. Kuma su a ƙa'idar ƙasar ta Nijar sai sun zaɓi mutum ya yi shekara 8 sannan za su daɗa iya zaɓarsa. Sannan in yana musu abin kirki su daɗa dangwala mai ya ci gaba da yin har ya kai wata shekara 8 ɗin. To amma dai a yanzu kuma mutane suna ta caɓɓin da inna lillahi, wanda suke bayyana cewa ko me yanzu kuma matakin da hukumar ECOWAS za ta ɗauka dangane da abin da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa ba za su mayar da mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar ba Muhammadu Bazoum, sai dai za su damƙa shi a hannun wani wanda ya fito takarar neman shugaban ƙasar a ƙasar ta Nijar wanda suka ga ya cancanta su ba shi. Sannan ya ƙara da cewa saboda dalilin da ya sa ba za su ba wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba, suna zargin sa da abubuwa da dama da rashin tsaro da yake damun ƙasar ta Nijar da ake ta tunanin dai ya kasa riƙe ƙasar ta Nijar. To amma dai a yanzu dai shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa shi dai mulkin nashi ba zai wuce nan da wasu 'yan shekaru guda 3 ba, za su damƙa shi a hannun wani. To amma kuma mutane suna mamakin kowanne mataki hukumar ECOWAS za ta ɗauka dangane da yin biris da maganar da suka mai akan ya mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Ku dai ci gaba dai da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribe.